Daga mutane kafirai kenan. Man yattakhidhu min dunillahi andadan, man yattakhidhu andadan, waɗanda suke riƙar dodanni, suke riƙar dodanni ko suke riƙar gumaka, shine andadan min dunillahi, koma bayan a ce su riƙi Allah. Da su riƙi Allah da yafi, amma duk abin da ya zo ba Allah ba, to ai banza ne wannan abin in dai ka riƙe shi a matsayin bauta. Yuhibbunahum, suna soyayya gare su, sun zurfafa, kai ka ce san da ake wa Allah, ba wai san da suke wa Allah din ba, kai ka ce san da ake wa Allah. Ai su ba sa san Allah tunda suna son andadu nasu, wato kamar yadda ake son Allah, ba wai suna son su kamar yadda suke son Allah ba. Dama ai babu san Allah a nan. Eh, babu wanda ake so sai Allah, sai manzon Allah, sai wanda ya haɗa ka da Allah, kuma dan ka je gurin Allah ne, dan ka samu ƙaunar Allah ne za ka sa wane ya zama wasiɗa. Eh.
والذين آمنوا.
Hakika waɗanda suke yi imani kuwa, ashaddu hubban, su ne mafiya tsananin soyayya, lillahi, ga Allah. Su soyayya su tsantsa ce ga Allah zalla, Allah kaɗai suke so.
ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب.
Walau yaran ladina zalamu, da a ce azzalamai za su ga hina ya raunar azaba, a lokacin da za a nuna musu azaba, da za a nuna musu majigin ranar tashin alkiyama, su ga kansu da kansu, a ce ku ne waɗannan, to da za su ga kansu. Wa ya rauna, an karanta ta, da za ku ga waɗanda suka yi zalunci lokacin da suke ganin azaba ɗin.
أن القوة لله
A lokacin za su gane ashe annal quwwata, dukkanin ƙarfi, jami'an, gaba ɗaya, duk ƙarfi, lillahi, na Allah ne. Wa anna Allah, wato inna Allah huwa ar-razzaqu zul quwwatil matin, shine ar-razzaqu, shine zul quwwa, ma abocin ƙarfi mai gwabi. Annal quwwata lillahi jami'an, ƙarfi gaba ɗaya na Allah ne.
وأن الله شديد العذاب.
Kuma hakika Ubangiji shadidul azabi, mai tsananin kamun azaba ne ga waɗanda suka yi kafirci.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا.
Ta ɓare kenan. Iz, a lokacin da, allazina tubi'u, waɗanda aka bi, wanda suka zo suka yi fa wannan ɗin imanin mutane, shine wato uttubi'u, waɗanda aka bi su, iz, a lokacin ne tabarra'a, a ce ba abin da ya haɗa mu da ku. Sun yi bara'a, sun yi baran-baran, ta ɓare, ta rikice. Mai gaskiya ma a filin kiyama ya ta ƙarfi, wanda ya zo da aikin gaskiya niki-niki, manyan annabawa, manyan manzanni, manyan ulul azumi. Ana cewa annabi Adam ya tinkari Allah, yana a'a. Annabi Nuhu kai bai ce a'a. Annabi Ibrahim fa a'a. Annabi Musa fa a'a. Annabi Isa ce kai kan ku bata kanku lokaci, gurin na sayyidul wujudi ne ai. To yaya kuma kafiri? Ai ko fasiki a lokacin ba zai zo kusa ballan na kafiri. Shine idh tabarra alladhina tubi'u, yayin da waɗanda aka yi biyayya suka yi baran-baran, min alladhina taba'u, ga waɗanda suka yi biyayya din. Kaga uttubi'u wa taba'u, min alladhina taba'u, ga waɗanda suka yi biyayya, attaba'u wanda suka yi biyayya, utubi'u waɗanda aka bi. Min alladhina taba'u, daga waɗanda suka yi biyayya din, sun ce ba ruwansu.
ورأوا العذاب.
Sun ga azaba ƙiri da muzu.
وتقطعت بهم الأسباب.
Duk wani asbabu, tsane ku, wasa'il, kowa ya gudu. An ba gaskiya dan ko wannan an yi ga dugu-dugu, duhu yake bi. Wata kadda bihimul asbabu, dukkanin sababai sun yanke gare su.
وقال الذين اتبعوا.
A to yanzu kuma waɗanda suka yi biyayya din, wanda suka yi biyayya, sai ba dawowa za a yi ba, dama a duniya ne ake gaya ma kaza ƙarya ne. Wa qala allazina tabu, waɗanda suka yi biyayya sai su ce
لو أن لنا كرة.
Kai, ina ma dai akwai karra, wato maimaitawa, ina ma a sake maimaita mu a duniya, ina ma a sake mai da ƙwayayen halittar mu, a haifo mu a duniya, kuma a haifo ku, da kun ga yadda ake tsiya. Yau ina wa zai sake ku?
An zo kenan. Eh, law anna lana karratan, karratan ai maimaita zuwan duniya. Ina ma a sake maimaita zuwan duniya, ku da kuka halakar da mu.
فنتبرأ منهم.
Mu ma da mun yi baran-baran da ku a duniya, wallahi sai mun rama.
كما منا.
Wannan aikin banza ne yayi. Kama tabarra'u minna, kaman yanzu yanda a nan filin Allah, filin kiyama kuka yi baran-baran da mu.
كذلك يريهم الله أعمالهم.
Allah ya ce kazalika, haka dai yurihimullahu a'malahu, Allah yake nuna musu ayyukansu munana.
حسرات عليهم.
Sun zama asara ce kawai a kansu, aikin asara ne.
وما هم بخارجين من النار.
Da wanda suka yi biyayya da waɗanda aka bi, wa ma hum bi kharijina minan nari, su ba ababen fitowa ba ne, bi kharijina ba masu fita ba ne, ba an ce mukhrajina ababen fitowa, mukhrijina masu fitowa, kharijina matsayin fa'ilina ne, su ba masu fita, an gane yayi, su ba masu fita ba ne daga wuta.
يا أيها الناس.
To ya ku mutane, kun ji fa wannan wa'azin, kun ji fa yanzu an kawo yawon da iya saboda a kira wanda aka yi wa'azi tun a duniya. Ya ayyuhan nasu, to ya ku mutane, kun ji fa.
كلوا مما في الأرض
Halalan ɗaya ban duniyan nan taku ce, ba wanda ya hana ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka gina mai kyau, ka shiga mai kyau, ka auri mai kyau, in dai ka yi imani an gama, za ka ci a nan, za ka ci a can. Don ku aka shirya wannan kaɓaki. Kulu, ku ci mimma fil daga duk abin da ya fito daga ƙasa, dan na halatta muku. Halalan, halali ne, tayyiban, tsarkake, in dai ta halatta kuka same su.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Kada ku bi zane-zanen shaidan, hudwa, hanyoyi wanda ya zazzana dan a bata shine hudwa, daga haddu ne, hudwa ce, zane-zanen shaidan, hanyoyinsa kenan.
إنه لكم عدو
Innahu, haƙiƙa shi shaidan, aduwwun mubinun, mai bayyananniyar ƙiyayya ne, lakum, gare ku, aduwwun mubinun, maƙiyi ne bayyananne a gare ku, mai bayyana ƙiyayya.
إنما يأمركم بالسوء.
Inna ma ya amurukum, haƙiƙa dai shi ainihin shaidan yana umarta ku ne kawai bai su'i, da munanan ayyuka, Da alfasha, zinace-zinace.
والفحشاء. وأن تقولوا على الله
Kuma yana umarta ku ne an taqulu, don ku faɗa, ma la ta'lamuna, abin da ba ku da haƙiƙanin sani a kansa, alallahi, akan lamarin Allah. So yake ku dinga ƙirƙira abu kuna faɗawa, kuna faɗa a lamarin Allah.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله.
Idan aka ce da kafirai ittabi'u, ku bi, ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar na alƙur'ani da shari'a, qalu, sai su ce a'a, bal, bari dai, nattabi'u ma alfaina alaiha aba'ana, mu za mu bibiyi abin da muka sami iyayenmu a kai, mu ‘yan gado ne, kaka da kakanni, ba wani abin da zai zo mana sabo mu yadda ko mai gaskiyarsa, za dai mu bi abin da muka sa alfaina. Eh, alfa ya samu, walam ulfa na kisa wa ahadan qura hamaltu wa rabbi bil widadi amanatan wa ahadan qura'iha, na riƙe alkawari ne ina kiyayewa, walam ulfa ba za a same ni ba. Shau ya kawo lugar tadiwa ne can ma akwai gurare da yawa, alfa ya sayi da haladal bab cikin surat Yusuf akwai alf ya samu, wato alfai na sai ga kaman dubin dubata ne a nan, kaman alf ne na dubu, akwai allafa ma na haɗuwa. To duk dai wannan alfa samu ne. Eh, bal, bari dai, na tabi'u, mu za mu biyayya ne, ma alfaina, abin da muka samu, alaihi aba ana, abin da iyayenmu suke kansa.
أولو
Allah ya ce da manzo Allah, kai musu usulubi na hankali.
لا يعقلون شيئا.
Awalau kana abahum la yaqiluna shay, yanzu ko iyayen nasu ba su da hankali. Kaga nan zagi aka yi musu ta ƙarƙashin ƙasa. Uban naka da kace zaka bi, alƙaddara jahili ne, ka ce masa jahili a fakaice. Baban naka da kace zaka bi ko mahukaci ne. Yanzu irin waɗanda ake zo musu da gaskiya su ganda sai ai su iyaka gidansu kawai, ko bayan sun ga abin da yake fa yafi na gidan nasu ƙarara. Ya ce to wai da kake cewa ubanka zaka bi da kakanka, uban naka ko ba ma guje ne shi zaka bi?
Uban naka ko da jahili ne a addinin, bai san wasu abubuwa ba. Shine awalau kana abahum la yaqtuluna shay'an. Shi za suke cewa annabi ya ce da iyayensu mahaukata. A ba ci aka yi mahaukata, aka yi ko da mahaukata ne. Eh, kuma su mahaukata ne. Yawa, awalau kana la yaqiluna shay'an, ba sa hankaltar komai.
ولا
Kuma ba sa shiriwa zuwa komai, ko da iyayen naku haka suke.
ومثل الذين كفروا.
To misalin dai waɗanda suka yi kafirci.
كمثل الذي ينعق بما لا يسمع.
Kaman misalin wanda yake yan'iku, yake ihu ne, yan'iku yake kuwa, eh, akan wanda baya ji baya gani, kurma na da kama manzan kawogi, baya ji baya gani, la yasma'u, baya ji.
إلا دعاء.
Sai kira zaka dinga kwallawa. Wane kwallawa kenan, wani da'an wane baka ji ba. To kurma ina ruwansa da wannan? Shi kurman da ya zama dodadde, in yana mul 10 a gaban ka kwalla masa kira, ba juwa zai ba. In ma yana gaban ka din ka koma daga baya ne, wani magana ba nake, duk ɗaya ne. Shine illa du'a'an, sai kwalla kira, wani da'an da kuma ƙasa ƙasa. Da du'a'u da nida'u duk kira ne, amma balarabe yana da bambanci. Eh, wani ya kirawo shi, wani ya kwalla masa kira. Eh, haka da kwallawa kenan du'a'u. Eh.
Na addu'a kenan.
Eh.
Addu'a duk ɗaya ne.
Eh, kware da gaske, kira ne ai, kiran Allah ne ai. Ba kana cewa ya Allah ba? Ai da zai ma gaba da gaba ta zai na'am. To qala rabbukum ud'uni astajib lakum, yana amsa, kai ne ba za ka ji ba. Da ka roƙa ya amsa. Eh.
صم بكم عمي.
Summun. Kurame ne, bukumu bebaye ne, umiyun makafi ne, kafirai kenan. Nan za ga da ana ta mala'iku ne, sun mun bukumun, ba sa ji ba sa gani, ba gaskiya ba ne, siffofin kafirai ne a nan. Summun bukumun umiyun, za ka ji sai ya haɗu da summun bukumun, wai mala'iku ne summun bukumun. A'a, kafirai su ne summun bukumun umiyun, kurame ne, bebaye ne, makafi ne. Fahum la ya'qiluna, su ba sa hankalta komai.
يا أيها الذين آمنوا
To yanzu muminai, ku nutsu da ku ake, ya ku waɗanda suka yi imani.
كلوا من طيبات.
Kaga a can sama ai ya ce ya ayyuhan nasu, ko gama garin kowa da kowa kenan, da kafiri da musulmi da bayahude da banasare da bamaguje, duk a ya ayyuhan nasu suke. An ce su ci mai kyau, shi sa kafirin in ya samu dama sai ya ci mai kyan da mumini ma bai samu ba, saboda duk gayyar Allah ce. Tunda ya gayyato su ya kawo su duniya, sai ya ba su faffaɗin hall, gurin zama ba taɓa rufi ba.
Rahamaniya kenan.
Da ya sama kenan da ƙasa, shimfiɗaɗɗiyar shimfiɗa, shimfiɗaɗɗiyar shimfiɗa, gyararriyar sama, har yanzu ba a ga ƙarshen ta ba. Duk wanda suke cewa sun gano ƙarshen ta, iyaka aikin suke. Akwai waɗanda suke shiga ruwa, in sun shiga ba za su fito ba ma har abada, ruwan ya tafi da su. Saboda haka a nan sai kuma Allah ya kira muminai, ya yi wallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani ko suka yi imani, domin fassararsa ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku waɗanda sun yi imani, dama an kawo gaibi ne, amanu sun yi imani. Da ta za ka yi, da ta za ya ku waɗanda kuka yi imani, ya yi wallazina amantum, shine ya wallazina amantum, ya ku waɗanda kuka yi imani, amma ya ku waɗanda suka yi imani cincini.
كلوا من طيبات
Ku ci daga cikin tsarkakan abin da muka, in dai mu muka azurta ku, to ba haramun a ciki, komai ku yi. Duk malamai da suna cikin usulubin gidadancin sufayen ƙauye, yi cikin wahala. Shau ya ce duk ga ƙur'ani nan, Annabi Ibrahim ma ba damar aka bashi ba, bai yi ba. Annabi Suleiman ba dama aka bashi ba, bai yi ba. Hatta sayyidina Rasulullahi duk yayi, sun yi asin da asin din, sallallahu alaihi wasallam. Kulu min tayyibati, ku ci daga cikin tsarkakar ma razaqnakum, abin da muka azurta ku. Waskuru lillahi, amma ku gode wa Allah, domin godiyar ka yi aiki da ni'imar da Allah ya baka godiya ce. A ta haddusu bi ni'matillahi shukurun. Allah ya saka mala Abdullahi wai sai yana cewa idan ka samu kuɗi ka yi abinci mai daɗi ka ci, Kada ka yi gabza mara daɗi, ka sa a baki kana ka gode wa Allah, harshe yana ƙarya kake, ba daɗi. Ya ce kana godiya ne da fatan baki, amma harshe ya san ba daɗi. Shine abin da Allah ya ce ku yi amfani da tsarkakan abin da muka ba ku. Akwai ma take cewa qul man harrama zinatan lahi allati akhrajaha li ibadihi wa tayyibati min rizq. Ku gaya mana wa ya haramta abu mai kyau, saboda jahilan musamman mu arewacin Najeriya, Hausa Fulani, an to a cikin gidadancin malinta shirme, ba a mai da alkur'ani ko ilimi daraja ba, sai a dinga ganin shiga kaskanci da wahala. A'a, wanda Allah ya ajiye a cikin kaskanci da talauci da wahala ya karɓa, haka Allah ya so, amma ya dinga neman Allah ya fidda shi. A ƙwarai da gaske. Faira ta zo ta halatta wannan, ta aiki da ƙur'ani, aka samu Alaramma, Alaramma gwani muluniya a cikin yan faira aka fara samu a Najeriya, shine Khalifa ya saka Rabi'u. Wallahi ina gaya maka, Alaramma gwani gangaran marubuci na ƙur'ani fa, gardi muluniya a cikin yan faira aka samu. Kuma mun faɗi wannan, ɗauka ake yi. In wani yana da irinsu ya gaya mana, ƙarya ne, babu, sai dai bara da maula da ƙarya. Kuma sun kaskanta a gabansan, sun yi bara kuma sun samu. Kuma har yanzu muna da ire-irensu. Muna gode wa Allah. Saboda haka ɗan faira ibada, ɗan faira karatu, ɗan faira ilimi, ɗan faira arziki. Allah ya azurta mu.
Washkuru lillahi.
Ku gode wa Allah idan kun ci mai kyau ɗin, in kuntum iyahu ta'buduna, amma in Allah kuke bauta. In kuma ba Allah kuke bauta, san zuciya, sai ku je ku yi abin da neman gwaninta kuke. Kaga a nan sharadi kawo, in kuntum iyahu ta'buduna, in dai Allah kuke bautawa, in Allah ya muku arziki, ku ci mai kyau, ku sha mai kyau, ku yi komai. In Allah, in kuma ba Allah kuke bauta ba, neman yabo kuke, ba ruwansa, wali wali sa kashe ka a banza, ba za ka burge su ba. Ai wali ne wallahi, ba ruwansu da duniya, da ka gan shi sai zube, sai faɗi ƙasa, kana faɗuwa yana faɗuwa, ana masu ga banza, ka mutu kara a banza, ka mutu a banza, ka jahilci Qur'ani, kanunin rayuwarka kaf ka jahilce shi, baka san shi ba. Eh, ce ai in kai karatu ai komai zai zo, i karatu. To ba Qur'ani ba kai faɗa ba. Mahaifin Isaka Rabi ta yi kai Isaka, lokacin mu ana haidunta malamai, amma kai tafi kasuwa, tafi kasuwa. A 1940 ko 3 ne ko 42 ne, 1942 aka yi wa Khalifa Ishaqa Rabi auren fari a 1942. A lokacin Shata ya zo, sai Shata ya je kiɗa da kalangu da waƙa gidan Alaramma Malam Rabi ɗan Tinki. Gangaren ne, mutafannini ne kuma ilimi, shi kuma a kansa ne aka fara samun malami gardi Alaramma kuma ga ilimi yana talifi, da ba a haɗawa. Kuma aka yi kiɗan, aka yi wasan, aka cashe, ya ɗauko sabon rali fari sal dallele irin na dashi, ya fara baiwa Shata kyautar keke a Kano. Wannan kafin a yi ɗaurin auren su Ado Bayero da shekara 3 kenan. Da aka zo aka yi ɗaurin auren su Ado Bayero da ‘yan uwansa su 12 ne aka yi ɗaurin auren a 1945 ne, ina kyauta tunani aka yi wannan. Sannan su Sanu Khalifa Sanusi da sauransu suka yi hidima su kuma ga Shata, dawakai 12 suka bashi. Suka bashi. Abin da nake son ka a nan, in gidan sarauta sun yi wannan, gidan Alaramma ne suka fara baiwa makaɗi rali. Na gaya maka, har mamaki aiki, saboda sun san inda aka dosa a karatun. Sun san me Ƙur'ani ke gaya musu, saboda Ƙur'ani ne yare, ba fa a daka ta jahilai. In fa ka daka ta jahili zai kai kai baro, shi ba za ka burge shi ba. Shi yanzu jahili abin da yake so kulle ganka a kadaddane a kadandane, a kawo ɗan rogo haka ka ɗan gutsira ka ce ya isa, ce wali ne ba ta ubanka ne ya ce ka ta abu.
Ba wanda ya hana ka. Dukkan Qur'ani ya gaya mana wannan. Za su kashe ka a banza. An gane yayi? Inda aka saukar da Qur'anin, garin da aka saukar da Qur'anin da garin da mai Qur'anin ya koma irin ɗaya gari da garin ku. Can ma ba aljanna bace ma a fili? To da nuna ma ne ai.
Kuma kullum sabunta ta ake.
Kullun sabunta ta ake da gwalagwalai.
Shi sannan karatun ya wasu al'amura sun rufa da wasu.
Sun rufa da wasu.
Musamman da suke kallon Saudiya, kuma Saudiya ta rikice musu.
Ta rikice musu. Sun zo sun jefa kansu cikin kangi da wahala. To Saudiya da koma kalle ta, ko a kallo kallo ka san Saudiya ta bagarin ka. Ko a kallo kallo na gargajiya na da ka san ba irin ginin garin ku bace. Kuma haka kawai za a nemi wajen wuri sai a ruguje kuma a fidda biliyoyin kuɗaɗe a sake gyara. A sake gyara. Kaza a bola? A sai dai a Maka.
Gaskiya.
A Kano bata san hanya, a Najeriya bata san hanyar da za ta je bola ba. Allah. To saboda haka nan Qur'ani ne. Kada mutum ya zama shirme, zama ɗan tatsi ne bai sani ba ta wata mafita. Dinga taƙashufi na ta in Allah ya takura shikenan sai a karɓa. Mun gode, amma da ya buɗa shikenan. Mun gode. Yawa, ga khalifa manan, khalifa Muhammadu Sanusi. Ko a maulidin Shehu Ibrahim bana jirgin da ya ɗauka a ɗauko ya yi Shehu Ibrahim. Jirgin da ya ɗauka daga majiya ta gidan sarauta, ni da wanda ya gaya min ɗan jinin Bayero. Ni da shi ya ce, Malam Aminu, ka san nawa ka ɗau jirgin nan? Ya ce sai ya ce wallahi a kuɗin Najeriya naira miliyan 300 sarki ya fitar. Naira miliyan 300. Ba wani ko ba kai naira nawa ka ba ka je oyo? Ya ka ƙoƙarinka. Shi naira na guga naira miliyan 300. To su kenan? Su kenan? To haka faira take.
Ba iya wannan kawai aka yi ba.
Yo, kai ita kenan ya bayar?
A su ɗin ma wannan iya na jirgi ne.
Iya na jirgi ne.
Ba san me aka yi.
Ba san me aka yi ba. Mutane ana gaya muku Qur'ani komai a ciki yake. Tun kawai jefa ka a cikin jahilci ka zama ɗan tatsi ne baka sani ba. Me tatsi ne maka a 1980 a Najeriya? Muna yara, riga mai balle kasa ta zai kafiri ne kai, Allah ta tsine ma. In ka hauke ki Allah ta tsine ma. In ka je rediyo Allah ta tsine ma. In ka allurar ɗinki in ka riƙe ta Allah ta saka takura kansu. Haka aka zo a gado wasu abubuwa. Duk yanzu zamani na ragargaje makaryata. Mu je a ya ayyuhal ladzina amanu muke ko? Ya ku waɗanda kuka yi imani. Me ya ce?
Kulu min tayyibati ma razaqnakum
Ku ci daga cikin tsarkakan abin da muka in dai muka azurta ku, ku ci.
Washkuru lillahi.
Amma ku gode wa Allah. In kuntum iyyahu ta'buduna. In dai shi Allah kuke bautawa ba, in ba wata son zuciya ba.
Innama
Saboda haka mu muna cin mai kyau in mun samu, ko ba haka ba? Yau ba mu haramta ba. Allah bai haramta ma ba, ka haramta kanka, ka cuci kanka. Mu je.
Innama harrama alaykum
To kaji kaman ka tambayi Allah, Allah me za mu ci mai kyau? Sai ce innama, ni dai Allah, ai adatul hasari ne. Ka ku kara ku ka rage, innama kadai dai harrama alaikumul maitata. Mushe na hana ci. Mushe na hana ci, shi ma kuma banda kifi. Kuma banda fara. Dan sai ka zo ka fitar da wannan kuma a hadisi. Ana yanka kifi ne? Da bismillah, in kai bismillah Allahu akbar ka yanka kifi. Haramun ne, in dai da niyyar yanka kai. Ta kawai ku ci mushi. Za ka yi irga zai ka ce ni a rayuwa ta yau mushe nawa na ci. Kifi kenan. Fara kenan. Saboda daman ɗan juma ne da ɗan jumai tsakanin fara da kifi. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ruwansu ake daga sama asalinsu. Kuma har gobe ana yin irin wannan ruwan. Ƙwayayen daga sama suke zubowa. Inda suka zuba ɗan dauri sai su bushe. Kawai da an yi ruwan farko sai su tashi su yi fuffuki, fari kenan. Inda aka tafi da su cikin kogi kifaye kenan. Abu ɗaya ne tsakanin fara da kifi. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kawai ya danganta a ina kwan ya dira. In kwan ya dira ɗan dauri ya kame kawai in an yi ruwan farko sai ya kyankyashe sai ya fuffuke. Shi kuma wancan da ya bi ruwa sai ya zama kifi. Kakon da ake ruwan kifin ma zalla. Kifin da gaske manya-manya su ta faɗowa daga sama.
Ƙwarai da gaske. To na hana cin mushe ne kawai.
والدم.
Da jinin ha da ha. Dama jinin da ya biyo wuka haramun ne a ci shi, ba a amfani da shi. Amma wanda aka riga aka wanke makogaran dabba, wanda aka samu a cikin an dafa shi ya zama hanta, ya yi daidai.
ولحم الخنزير.
Na hana cin naman alade, in ji Allah.
وما أهل به لغير الله.
Da abin da uhilla aka yi kururuta ligairin layi, aka yi wa ‘yan mero ko mai gizo ko ƙyadi ko danko ko gwari mai dawa, an gane a yi, ko barhaza, an gane ko a junan ayi aljanu ne. In an yi kirari ga aljanu aka yanka dabba, ba za a ci ba, dan aljan aka yanka. Wannan kuma ko rago aka yanka ko kaza ci, shine uhilla, wanda aka yi kururuta bihi, da wannan abin yankawa aka kururutawa aka ce nasa ne da gairin layi, yankan da aka yi ba dan Allah ba.
Na'am.
فمن اضطر غير
Amma da mushan da jinin da aladan da jakin da birin da abin da aka yanka ba kai da mushan duka, in yunwa za ta kashe ka, banki nama.
Na'am.
In ka ji yunwa dugu-dugu, ba gida gaba ba gida baya, ga biri, buge shi an ka cinye. Ko ka yi bismillah ko baka bismillah ba, sai aka ka ci mushi ko mushen biri ko na jaki ga mayunwaci. Naman ɗan adam ne kawai ba a halatta ba.
Na'am.
Amma babu abin da shari'a in takura ta takura.
ولا عاد.
Wani tsoro wanda aka buƙatar da shi da yunwa gaira bagin, in dai ba kidnapper ba ne, shine bagin mai zalunci a daji. Wala adin, ba dan fashi ba ne wanda ya ci naman mushe a daji, in dai ba dan fashi ba ne, ba fita yi dan tare mutane ba, ba guje wa iyayensa ya ba, akwai lissafi a nan, ba guje wa iyayen gidansa ya ban bawa ne, fala ithma alaihi, shi ma nan da ya ci mushen ya ci halal, ya ci halal, fala ithma, babu zunubi alaihi a kansa.
إن غفور
Allah ghafurur rahim. Allah mai gafara ne. Ai mun karanta a cikin risala, mushen ma da ka ɗiba kana kan tafiya baka je kusa da garin ba, Allah ya baka sa'a ka ga mushen rago ɗaya, baka gasa kai komai, malamai suka ce ka yi guzuri da shi, dan baka sani ba can gaba wacce ba za ka sake gamuwa da mushen ragon ba. Kai ban ka bankare shi tsaf, ka gyare mushen ka, ka zuba a jaka kai gaba. In ka je garin da ya wadata aka ce ka zubar, malamai a shari'a suka ce a'a, haka rami za ka yi ka binne, sai fa ka samu, sai ka tsaya a tudu za ka bi, kar ka zubar. Me wannan wani ce da Allah samun nama, sai ka ce kai haramun ne a gare ka, ni kuma halali ne. Me yasa haka? Ni ina da bukatuwa, sai kuma a wadace kake. Inna Allah gafurur rahimun. Yanzu wa ya san wannan in ba Qur'anin ka biyo ba da abin da ya zo cikin hadisai gurin malamai? Yanzu a ce wallahi babanku ya taɓa cin buri, to a wani dalili ya ci din? Ai wallahi babanku ya ci alade, to ai dai za ta iya kasancewa.
Ƙwarai kuwa.
Ba ba ka ba?
Gaskiya.
Kuma Nazifi, ai ka taɓa cin buri ko? Ya bai shiga wannan halin ba.
Gaskiya.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب.
Waɗanda duk suka yi ilimi suke ɓoye abin da Allah ya saukar min alkitabi a cikin Attaura da Injila, da kuma malamai 'yan coki an zamanin manzala da suke ɓoye hujjoji a Ƙur'ani da hadisi, duk da su ake. Wa yashtaruna bi thamanan qalilan, dan su samu 'yan duniya a gurin waɗanda suke farauta. A yanzu gashi nan haliyan a cikin al'ummar manzo Allah, to har da su ake, in dai dan kai cewa ne ka ɓoye gaskiya. Ula'ika ya waɗannan ma ya akuluna, ba abin da suke zuba a cikin su wuta ce.
إلا النار.
Da su da masu cin kuɗin marayu duk matsayin su ɗaya. Duk malamin da ya ƙarya da canja fassara da canja usulubi da canja hadisi da canja ma'anarsa don ya samu matsayi a gurin wasu 'yan duniya, ya canja musu laushin fatawa don suna, don wani abu, to duk abin da aka bashi ya cuta balbal. Ma ya akuluna fi butunihim, ba ka ganin gurin ne? Ba abin da suke ci a cikin su sai ne illan nar, sai wuta. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati, kuma Allah ba zai musu zancen gafara ba, ba zai kula su ba, zai musu magana ya musu gafara ba a ran kiyama. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alimun, azaba mai zafi ta tabbata gare su.
Ulaika allazina ishtaraw dalalata, waɗannan su ne waɗanda suka sai bata bil huda, suka je suka mika shiriya, ita ce kuɗin. Ishtaraw dalalata, suka so bata suka daɗe shi gida.
والعذاب
Suka sai azaba bil magafira, suka mika gafara suka zo azaba.
وما
Asbar kai wayannan wai sun ji labarin wuta kuwa? Sun ji labarin azaba cikin wuta, amma sun san abin kai fa ma asbarahum ala nar. Wannan ne wani ƙarfin haƙuri ne yasa suka sai wuta. Kai waɗannan da ƙarfin jara'a suke. An gane balagar? Shine fa ma asbarahum ala nar. Abin mamakin hakurin da suka saya su zauna a wuta. Kai waɗannan jarumai ne. Fa ma asbarahum ala nar. Abin mamakin abin da zai haƙurtar da su da shiga wuta, suna ji suna gani.
ذلك
Abin da ya sa da anna Allah, domin shi Ubangiji nazzala kitaba, ya saukar da alqur'ani ne da gaskiya. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi, waɗanda suke kawo saɓani cikin alqur'ani ko at-taura ko injila, lafi shiqaqin, suna cikin shiqaqu, rarrabuwa ne, ba'idin mai nisa. Za mu kwana a nan, wani karatu ne kuma wanda muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Allah ya mana sutura da wamammiya. Allah arzikin da kaiwa almajiran Shehu Ibrahim, arzikin da kaiwa almajiran Shehu Tijani, arzikin da kaiwa masoya manzan Allah, Allah ka yi mana, ya mana sutura da wamammiya, karɓa mu da kunci duniya da lahira. Farma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, jiya mun ji.